Abinda za ka bi, ka bi abinda Allah ya saukar. Jama'a, muna ji? Shi yasa duk wanda ya fahimci Alkur'ani da kyau, ya fahimci sunna da kyau, ba zai taɓa zama ɗan bidi'a ba. Abinda Allah ya yi umarni shine ka bi abinda aka saukar. Finish, magana ya ƙare. Duk abinda aka kawo, wannan abun na cikin abinda aka saukar? A'a, Allah ya bada sa'a. Ba shi kenan ba? Abinda Allah ya rubuta mana a Qur'ani, ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum, ku bi abinda aka saukar muku daga Ubangijinku. Jama'a, mun ji abinda aka ɗora mana? Mu bi abinda aka saukar daga Ubangiji. Duk inda kaga bidi'a, ita kuma ta bayan gida ake shigo da ita. Ba za a buɗe Alkur'ani ko sunna a nuna maka ita ba. A ƙarshen Suratul An'am mun karanta, bayan Allah ya yi bayani akan hukunce-hukunce da shari'a da ya ɗora mu akai, sai ce wa anna hadha sirati mustaqiman, sai ce fattabi'uhu.
مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون.
Wa anna hadha sirati mustaqiman, Allah ya ce to wannan shine hanya ta madaidaiciya, sai ce mana fattabi'uhu, ku bi wannan hanyar. Sai ce wala tattabi'us subula, kar ku bi waɗansu hanyoyi da ba wannan ba. Fatafarraqa bikum an sabili, waɗannan hanyoyin za su raba ku da hanyata. Allah ya ce ku bi hanyata. Duk inda ka bi a cikin Alkur'ani ko sunna, cewa zaka ji ana ma ka bi, ka bi. Ai ko hanya ce aka ce ka bi, hanyar ai a buɗe take. In dai an ce ka bi, a buɗe take kenan. Kaga yanzu ba kai da ka buɗe hanyar ba. Duk inda Allah ya zo yakan ce mana ku bi abinda aka saukar muku daga wajen Ubangiji. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun, sai ce fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun.
مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون.
Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun, Allah ya ce wannan littafi na Alqur'ani mun saukar da shi mai albarka. Allah sai ce fattabi'uhu, ku bi shi. Mun ji maganan bi? To haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, duk inda umurni ya zo, Allah yakan ce mishi ittabi ma yuha ilayka min rabbik, ka bi abinda aka maka wahayi daga Ubangijinka. Wattabi ma yuha ilayka min rabbik, ka bi abinda aka maka wahayi daga Ubangijinka. Innama attabi'u ma yuha ilayya, yace iyaka ni ina bin abinda aka mun wahayi ne daga Ubangijina. Jama'a, muna ji? So addinin Musulunci ya gini ne akan bin abinda Allah ya shar'anta. Innama attabi'u ma yuha ilayya min rabbi, iyaka ina bin abinda aka mun wahayinsa ne daga Ubangijina. To duk inda Allah zai mishi umarni zai ce ka bi, in zai mana umarni zai ce ku bi, shi ma in ya tashi magana zai ce ina bi. Ashe bi ake, ba kirkira ba. Ina jin a Suratul Shura ne ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri, sai ce fattabi'ha.
من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون.
Innahum lan yughnu anka min Allah shay'a.
لن يغنوا عنك من الله شيئا وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض والله ولي المتقين.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha. Allah ce sannan sai muka dora ka akan shari'a ta addini. Allah ya ce ka bi ta. Jama'a, mun ji? Ka bi ta. Shi ma abinda aka mishi wahayi yake bi. Abinda aka mishi wahayi yake bi. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al'amri fattabi'iha, sai Allah ya ce wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun.
Allah ce kar ka bibi son zuciyar waɗanda ba su da ilimi. Innahum lan yughnu anka minallahi shay'a. Allah ce ba za su iya wadatar maka da komai a wajen Allah ba. Ba za su iya tsinana maka komai a gaban Allah ba. In baka bi Allah ba, Allah ya kama ka, to su da ka bi son zuciyarsu, Allah ce ba za su iya kuɓutar da kai ba. Saboda haka jama'a, magana na bi ake yi. Abdullahi dan Mas'ud yana cewa ku dinga bi, kar ku dinga kirkira. Abinda Alqur'ani da sunna suka nuna mana, bi ake yi. An saukar da wahayin nan cikakke, an saukar da wahayi cikakke. Allah ya ce yau ya cika. Ran da aka saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum, yau mun cika muku addini. Ya cika ko bai cika ba? Ya cika. Abinda ake buƙata bi. Allah ya ce ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum, ku bi abin da aka saukar muku daga Ubangijinku. Wala tattabi'u min dunihi, kar ku bi wani abu koma bayansa. Waɗansu malamai suka ce hi ɗin nan ya udu ila rabb. Ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya, kar ku bi waɗansu abubuwa koma bayansa. Waɗansu suka ce hi ɗin ya udu ila ma da take cikin ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum, kenan ku bi abin da aka saukar muku na Alkur'ani da sunna, kar ku bi wani littafi koma bayan Alkur'ani. Ai duk dai ma'anan ɗaya. Wanda ya bi Alkur'ani ai ya bi Allah, wanda ya bi Allah dole ya bi Alkur'ani. Yadda Alkur'ani ya zo ta hanyar wahayi, haka sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zo ta hanyar wahayi. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Allah ce to ku bi abin da aka saukar muku daga Ubangijinku na Alkur'ani da sunna. Wala tattabi'u min dunihi awliya, kar ku bi waɗansu ababa koma bayan Allah a matsayin majibanta ko mataimaka. Sannan ka duba duk wani abu da za a riƙe ko a bi ko a gaskata, Allah in ya zo yakan mishi kuɗin goro, sai ya ce min dunihi ko min dunillahi. Jama'a mun fahimta? Idan an ce min dunillahi, kawai abun Allah ne? A'a, to Allah ce kar ku riƙe shi. Ba a zo ana ta bayanin a'a mala'ika, a'a manzo, a'a annabi, a'a duk abin da ba Allah ba, ba a bautarsa. Jama'a mun gani? Saboda kar a zo a ce maka ai ana maganan akan gumaka ne. A'a, min dunihi kawai, min dunillahi, koma bayan Allah abin ina dai ba Allah ba ne, eh, ba a bauta ba abin. Mathalul ladina takadu min dunillahi awliya.
الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا.